Hallelujah, hallelujah. Good morning, afternoon, evening, wherever you are watching me at this moment. Welcome to Hannatu's Corner. Welcome to this day, the 12th day of Christmas Carol Hausa, reaching out to the teeming millions upon millions of Hausa speakers all over northern Nigeria, all over Africa, especially West Africa, all over the world. Some of these African countries, they are English speaking, and some are French speaking, but they don't understand English well as much as they understand Hausa, and they don't understand French well as much as they understand Hausa. So we are reaching out to them this wonderful month of December that is special to every Christian, me in particular, your sister Hannatu, and to every Christian around the world, as we celebrate the birth of our wonderful Lord and Savior Jesus Christ. We tell the stories in Hannatu's Corner. We have been holding this Christmas Carol Hausa. This is the 12th day, singing hymns, reading the scriptures that have to do with the story of the birth of Jesus and his purpose for coming. And, you know, it's been wonderful. It's been wonderful praying along, praying with people, praying along for the needs of people, and praying over our goals for the year 2024. Welcome once again. And you may not be understanding Hausa language as such, but I want you, if you are somebody that is looking forward to seeing that this gospel of our Lord Jesus Christ reach every tribe, every nation, and reach out to the unreached, please help me share this video. Help me, whether you are watching from YouTube or Facebook or Telegram or whatever, help me share it so that it can reach the targeted audience. Ina maku maraba duka da zuwa Kwana Hannatu, wannan Christmas Carol na Hausa, rana ta 12. Muna ma Ubangiji godiya saboda jinƙansa da ƙaunarsa da alheransa, yadda ya taimake mu kwana ɗaya, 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 ɗaya har 12 yau muna ta wannan program. Ta jinƙansa ne, ta alherinsa ne, inda ba haka ba, ba za mu iya ba. Ni ma da nake kawo muku wannan saƙo ba zan iya ba, amma muna yi masa godiya. So za mu fara da addu'a, sannan mu je yadda muka saba waƙoƙi daga littafin waƙoƙi, waƙoƙi da suke magana zuwan Yesu, haihuwarsa da dalilin zuwansa da mutuwarsa da ceton da ya kawo da kuma Yesu ko wane ne. Sannan muna karatu bisa ga littafi mai tsarki, bisa ga nassi, karatun labari game da haihuwarsa da kuma ma'ana haihuwa. Sannan muna addu'a domin bukatocin mutane, muna addu'a domin shirye-shiryenmu, manufofinmu da muka sa zuciya, Ubangiji ya taimake mu. Mutum na nashi nufi, Ubangiji na nashi nufin, Ubangiji shine ke tabbata. Mu yi addu'a domin wa'annan abubuwa da muke so mu cimmawa a shekara ta 2024 da za mu shiga. Idan Allah ya so ya yarda, za mu shiga. We will enter and we will enjoy the year 2024. As I will be joining my faith with your faith, whatever is that goal, that is that plan, that program you have, towards the end of the program, we'll be praying over those programs, we'll be praying over those goals, and we trust God to work it out for us. We trust God that we'll be able to achieve every goal to the glory and honor of His name. Hallelujah. So we'll start with praying and go straight to our hymns. The tune of the hymns are all in English language, so if you are not a Hausa speaker, you can still follow me and sing along with me. Amen. Father, in the name of Jesus, we appreciate you for this wonderful time and privilege and opportunity to continue again where we stopped yesterday in this day 12 of this Christmas carol. Holy Spirit, take over this program. Let the will of the Father prevail. Let the will of Jesus, let the name of Jesus be glorified.
At the end of this program in the name of Jesus. Muna maka matuƙar godiya, Ubangiji, yayin da muka ci gaba, Ubangiji, sunanka zai samu ɗaukaka. Ruhu Mai Tsarki, bari ka ɗaukaka sunan Yesu ta wurin wannan program a yau a cikin sunan Yesu. Amen. Hallelujah. So we will just sing hymn number 91 before we now go back to start from 72. Hymn number 91. That's yake cewa la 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 la. Amen. Aka haife shi a Baitalami, Yesu ɗan Allah ya zo duniya, abin al'ajibi ƙauna tasa, ya sauko domina, ya sauko domina, ya sauko domina, abin al'ajibi ƙauna tasa, ya sauko domina. Can bayan birni a kan gicciye, Yesu ya mutu ya kwa ba da rai, abin al'ajibi ƙauna tasa, ya mutu domina, ya mutu domina, ya mutu domina, abin al'ajibi ƙauna tasa, ya mutu domina. Da na yi nisa da Allah sosai, can cikin jeji na ɓata sarai, abin al'ajibi ƙauna tasa, Yesu ya cece ni. Yesu ya cece ni. Yesu ya cece ni. Abin al'ajibi ƙauna tasa, Yesu ya cece ni. Yesu ya koma a wurin Uba, amma zai dawo a duniyan nan. Abin al'ajibi ƙauna tasa, zai kai ni gidansa, zai kai ni gidansa, zai kai ni gidansa. Abin al'ajibi ƙauna tasa, zai kai ni gidansa. Amen. Hallelujah. We'll be going to sing hymn number 72, 72 Hausa hymn. Joy to the world, joy to the world, the Lord has come. Hausa version. La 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 la. Yesu ɗan Allah ya ka zo, mu fa me za mu yi? Mala'iku na sama, ku taimake mu waƙa, yanzu da asubahi, yanzu da asubahi, alhamdu ga Allah har abada. Ya Almasihu ya ka zo, mu fa me za mu yi? Mu durƙusa gabansa, mu yi masa sujada, girmama sunansa, Mu girmama sunansa, alhamdu ga Allah har abada. Yesu jariri mai ceto, mu ‘ya'yanka mun zo, mu ƙanƙananan yara mun kawo maka ranmu, mu sa maka albarka, mu sa maka albarka, alhamdu ga Allah har abada. Baitalami ne zuciyata, ya Yesu yau ka zo, ya Ruhu ina roƙo, ka kawo shi a wurina, ya zauna har abada, ya zauna har abada, alhamdu ga Allah har abada. Amen. Hallelujah. All come, all ye faithful. Jama'ar ɗan Allah, ku taru ku yi murna, ku taru, ku taru a Baitalami. Zo mu gaishe shi, sarkin mala'iku, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. Zo dai ka gan shi, jariri marar ƙarfi, Yesu ɗan Allah ne madawwami, aka haife shi ba a halicce shi ba. Rundunar sama yi ta rera waƙa, can cikin sama kuke yabansa. Yabo ga Allah, yabo kuwa ga ɗansa. I Ubangiji, kai ne muke yabo, gaisuwa mai gaskiya muke yi maka. Kai kalmar Allah cike da alheri. Hallelujah. 73 Hausa hymn. La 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 la. Jama'ar ɗan Allah, ku taru ku yi murna, ku taru, ku taru a Baitalami. Zo mu gaishe shi, sarkin mala'iku, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. Zo dai ku gan shi, jariri marar ƙarfi, Yesu ɗan Allah ne madawwami. Aka haife shi ba a halicce shi ba, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. Rundunar sama yi tare da waƙa, can cikin sama kuke yabonsa. Yabo ga Allah, yabo kwa ga ɗansa, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. I Ubangiji, kai ne muke yabo, gaisuwa mai gaskiya muke yi maka. Kai kalmar Allah cike da alheri, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. Hallelujah. Hark the Herald Angels Sing. Yau an haifi Almasihu ɗan maɗaukaki ya zo. Yau Emmanuel ya samu zamansa a wurinmu. Allah ne ya iso duniya, kalma ta sanan ya sauko cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne.
Budurwa ta haifi ɗanta, shine ɗan mai tsarki. Jibra'ilu ne ya shaida sunansa mai ceto ne. Ɗan Adam ne aka haifa, muna yi masa sujada. Girma fa da ɗaukaka nasa ne har abada. Haihuwarsa al'ajibi ce, ƙauna ba ta aunuwa, har ya ajiye duk sarauta, har ya shiga mutuwa. Zo mu gaida Almasihu, mu da Allah muka sadu. La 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 la. Yau an haifi Almasihu, ɗan Maɗaukaki ya zo. Yau Immanuel ya samu zamansa a wurinmu. Allah ne ya iso duniya, kalma tasa na ya sako cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne. Cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne. Budurwa ta haifi ɗanta, shi ne ɗa mai tsarki. Jibra'ilu ne ya shaida sunansa mai ceto ne. Ɗan Adam ne aka haifa, muna yi masa sujada. Girma fa da ɗaukaka nasa ne har abada. Girma fa da ɗaukaka nasa ne har abada. Haihuwa sa al'ajibi ce, ƙauna ba ta nuwa, har ya aje duk sarauta, har ya shiga mutuwa. Zo mu gaida Almasihu, mu da Allah muka sadu. Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Hallelujah. Hallelujah. We'll be going through our scriptural reading for the day as we read and give exhortation. In Hausa, we'll be reading the book of Matthew chapter 2. Matthew chapter 2, and we'll be reading the whole chapter and we'll be discussing the events that happened in this chapter. Yayin da muke karatun Matthew Sura 2, za mu yi karatu duka aya, sannan za mu yi sharhi game da labarin yadda al'amura suka kasance, yadda ya faru bisa ga rubutun Matthew Sura 2 daga aya ta fari zuwa ƙarshe. Matthew Sura 2 aya 1. Sa'ad da aka haifi Yesu a Baitalami ta ƙasar Yahudiya a zamanin Sarki Hiridus, sai ga waɗansu masana taurari Daga gabas suka zo Urshalima suna cewa, "Ina wanda aka haifa sarkin Yahudawa? Domin mun ga tauraronsa a gabas, mun kuma zo mu yi masa sujada." Da Sarki Hiridus ya ji haka, sai ya damu ƙwarai, haka kuma dukan mutanen Urshalima. Sai ya tara dukan manyan firistoci da malaman Attaura na jama'a, ya tambaye su inda za a haifi Almasihu. Suka ce masa, "A Baitalami ne ta ƙasar Yahudiya, domin haka annabin ya rubuta cewa, 'Ke ma Baitalami ta ƙasar Yahuza, ko kusa ba ke ce mafi ƙanƙanta a cikin manyan garurukan Yahuza ba, domin daga cikinki za a haifi wani mai mulki wanda zai zama makiyayin jama'a ta Isra'ila.' Sai Hiridus ya kira masanan nan a asirce ya tabbata daga bakinsu ainihin lokacin da tauraron nan ya bayyana. Sa'an nan ya aike su Baitalami ya ce, "Ku je ku binciko mini ɗan yaron nan sosai, in kun same shi ku kawo mini labari, don ni ma in je in yi masa sujada." Su kuwa da suka ji maganar sarki, sai suka yi tafiyarsu, gashi kuwa tauraron da suka gani a gabas yana tafe a gabansu har ya zo ya tsaya bisa inda ɗan yaron nan yake. Da suka ga tauraron sai suka yi matuƙar farin ciki. Da suka shiga gidan kuwa sai suka ga ɗan yaron tare da uwatarsa Maryamu, suka faɗi gabansa suka yi masa sujada. Sa'an nan suka kwance kayansu suka miƙa masa gaisuwar zinariya da luban da mur. Amma da aka gargaɗe su a mafarki kada su koma wurin Hiridus, sai suka koma ƙasarsu ta wata hanya daban. Hallelujah. Za mu ga nan wurin ya fara da cewa sa'ad da aka haifi Yesu Almasihu. Ok, yanzu Sura ta biyu nan na magana an riga an haifi Yesu Almasihu a Baitalami, kamar yadda muka sani muke karatu a baya kuma muke bayani kwanakin nan. An haife shi a Baitalami. Shaidu, mun san jiya mun karanta a littafin Luka cewa mala'ika ya sauko daga sama. Akwai wasu shehuna, wasu makiyaya suna kiwon garken dabbobinsu a filin Allah a wajen gari. Mala'ika ya zo ya gaya musu cewa wani abu ya faru. Muka ga cewa ya faɗi abubuwa da yawa game da Yesu, ya ce an haifa muku mai ceto, kuma shine Almasihu, kuma shine Ubangiji, kuma ɗaukaka ga Allah a sama mafi mafi ɗaukaka, a duniya kuma salama ta tabbata. Muka ga su Saminu, su Hannatu duk suka fito ranar da aka kai shi haikali suka yi annabci game da shi. So nan a wurin account ɗin Matthew ya ce wasu masana taurari, shehuna daga gabas, wasu irin masu karanta taurari, they read stars, suka ga cewa this particular star, something has happened in the sky that have never happened before. And a sky have appeared and it's completely different from every type of sky they have ever gazed at, they have ever seen. They can check, they can guess stars, they can see if there is any change, if a star have shifted from one direction to the other, they know. So this star have appeared completely different, so strange that the meaning of that star is that it's a king that have been born, and this king, no king have ever been born like him. Nothing like that on earth have ever happened to that make them to have to arrange for a journey to travel, to follow the direction of that star, to be able to go and see this new king that have come, that his star is above every other star. There's nobody like him. Tauraron nan ya bayyana, suka ce wannan bai taɓa faruwa ba, ba a taɓa gani ba. Ko ma wane ne wannan, sai mun je mun gan shi. They have to travel, suka tafi suka kamo hanya, suka ɗebo kayayyaki na Da za su yi mishi kyauta, kayayyaki da za su yi mishi sujada da su. Suka ebo su zinariya, su lubban, su mur, duk wani abu mai kyau, duk wani abu mai nagari, daga zinariya zuwa kayan ƙanshi, zuwa abubuwa da suka sani cewa abubuwa mafi ɗaukaka cikin mutane za su tafi da shi su je idan suka iske wannan sabon sarki su mashi sujada, su ba shi wa'annan kayayyaki. Suna shiga, tauraro ya ci gaba da tafiya da su har sai da suka kai ƙasar Urshalima, Jerusalem. Suka shiga ƙasar Yahudiya, suka fara tambaya: "An haifi sabon sarki a nan ƙasar, ina yake?" Domin kawai dai da suka kai ƙasai, littafi ya nuna cewa kamar tauraron nan ya ɗan ɓace musu na ɗan wani lokaci. Saboda haka dole suka tafi gidan sarki neman wannan, an haifi sarki a nan gari, mun hango tauraron shi daga gabas, mun zo ne mu masa sujada. Hirudus ya kiɗime, Hirudus ya ruɗe, ya ce, "Wani irin abu ne haka? Ya za a yi magana wani sabon sarki? Ni ne sarki a nan ƙasar, bayana sai ɗana kuma. To kuma wa za a ce an haifa kuma? Ina sarautar za ta koma baya ga gidana?" Ya kira masana, the doctors of the law, the scribe, ya kira masana ya ce, "Ku duba mani, ku binciko mani, an yi magana cewa za a haifi wani sarki musamman a Isra'ila, kuma a ina aka ce za a haifa?" Suka gaya mashi cewa a Baitalami, Bethlehem, Baitalami ta ƙasar Yahudiya. Domin haka annabin ya ce, which prophet prophesied this? That's the prophet Micah. A cikin littafin Mika Sura 5 aya 2. Micah chapter 5 verse 2. Littafin Mika Sura 5 aya 2, za mu ga a Tsohon Alkawari, Mika na Tsohon Alkawari, littafin Mika Sura 5, Micah 5 verse 2. Mika Sura 5 aya 2 ya ce, "Baitalami cikin Efrata, wadda kike ‘yar ƙarama a cikin kabilar Yahuza, amma daga cikinki wani zai fito wanda zai sarauci Isra'ila, wanda asalinsa tun fil azal." That is why he is a special king. That's why his star, the stargazers have never seen something like that. So this particular king, the Prophet Micah prophesied that he had been from eternal past. He have no beginning. But at a time, he will come down among men, among human beings. Ya ce wanda yake asalinsa tun fil azal, tun kafin a yi duniya, tun kafin a yi halitta yana nan, amma wannan karan ya sauko, an haifai ne, ya biyo ta mahaifa an haife shi. Hallelujah. An haife shi. Hirudus ya kiɗime, sannan ya je ya tambaye su ya ce, "Shin shi wannan tauraro, tun da kuka fara ganin shi, yau wata nawa da ganin shi? Yau an daɗe da ganin shi, yau kwana nawa ko wata ko sati nawa ko wata nawa?" Ya bincike sosai da suka, tunda ba su san manufar sarki ba, ba su san yana da wani mugun nufi ba, suka gaya mishi, suka ce, "Tauraron nan mun fara ganin shi tun lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza." Shikenan sai ce, "To ku tafi neman yaron nan. Idan kuka je kuka gano shi, sai ku zo ku gaya min inda yake, domin ni ma ina so in je in masa sujada. The moment you discover where this new king is, just come and let me know. I myself, I want to go and worship him." Out of deception, they don't know his heart. They told him exactly the period, the time they have seen the star. Da suka gaya mashi, amma bayan sun tafi, this star somehow, somehow, the reason why they were looking for the king in Israel, because the star have kind of disappeared for a moment. I kind of believe that God wanted to announce the coming of Jesus from the palace of King Herod. But immediately they left the palace, the star appeared again. They saw the star again. Immediately they left the palace after they have finished announcing that the new king have been born, and the doctors of the law have confirmed that according to prophecy he will be born in Bethlehem. Immediately King Herod told them that they should go and check where the child is very well. And when they discover where he is, they should come back and tell him so that he too will go and worship him. The Holy Bible said immediately they left the palace, the star appeared again and start leading them. They didn't need any human being again. They didn't need to go and start asking questions. The star appeared again and led them straight to the house where the baby Jesus was. Hallelujah. Ya ce, sai Hirudus ya kira su a asirce ya tabbatar daga bakinsu ainihin lokacin da tauraron nan ya bayyana. Sa'an nan ya aike su Baitalami, ya ce, "Ku je ku binciko mini ɗan yaron nan sosai, in kun same shi ku kawo mini labari don nima in je in yi masa sujada." Su kuwa da suka ji maganar sarki sai suka yi tafiyarsu. Gashi kuwa tauraron da suka gani a gabas yana tafe a gabansu har ya zo ya tsaya bisa inda ɗan yaron yake. Hallelujah. The star just appear again. Tauraron ya bayyana, ya kai su har gidan, suka je suka yi masa sujada. Hallelujah. Now they have been warned in the dream not to go back to Herod again, because he will be looking for that child to kill him. Already the prophecy have confirmed to Herod that it's in the town of Bethlehem that baby will be born. So what happened from verse 16? Da Hirudus ya ga masanan nan sun mai da shi wawa, sai ya hasala ƙwarai, ya aike a karkashe su duka, da karkashe dukan 'yan yara maza da suke Baitalami da kewayenta, daga masu shekara 2 zuwa ƙasa, gwargwadon lokacin da ya tabbatar a gun masana. A lokacin ne aka cika faɗar Annabi Irmiya cewa, ok. Hirudus haushi ya kama shi, bai ga masana ba, ba su dawo ba, domin Ubangiji ya musu magana ta mafarki ya ce kada su koma wurin Hirudus, su kama hanya su koma garin su kawai. Hirudus zai nemi ya kashe ɗan yaron. Shi ma Yusufu an riga an mashi magana ta mafarki ya tashi da daddaren nan ya ɗauke 'yan ɗan yaron nan ya tafi Masar, ya zauna can shi da yaron da Maryama har sai Ubangiji ya gaya musu. Sarki Hirudus ya husata, ya tura sojoji ya ce a je Baitalami duk wani jariri namiji daga 'yan shekara 2 abin da ya ƙasa, daga 'yan shekara 2 abin da ya ƙasa a kashe su. Kuma haka, haka, haka ya faru. Aka shiga, sojojin Hirudus sarki suka shiga, 'yan katta kwanan sarki suka shiga Baitalami gida-gida, ɗaki-ɗaki, suna kama kowane jariri namiji suna kashewa. Wato ya nuna maka irin zahiri, irin baƙin cikin da Iblis ya yi shigowar Yesu Almasihu cikin duniya nan. Domin Iblis yana yadda ya ga dama da mutane a wancan zamanin, kowa na ƙarƙashin mulkin shi, ceto bai riga ya zo ba, mutane na cikin wahala, azaba iri-iri. Sai gashi an ce ai mai ceto ya zo. Sakamakon wannan fushi, mun san kowane irin kisan mutum akwai mugun ruhu bayan kowane irin kisa. Shedan ya shiga cikin mutanen nan gida-gida ana ta kashe jarirai, ba su ji ba, ba su gani ba, daga bakin nonon uwarsu. Aka kashe jariran Baitalami gaba ɗayansu maza. Saboda a nashi zaton, tunda bai san ainihin wane ne Almasihun ba, in ya kashe jariran garin gaba ɗaya, ai ya kashe da Almasihu. Bai san cewa mahalicin shi, mai kowa mai komai, mai duka, mai samaniya, Ubangiji maɗaukaki, ya riga ya shirya, ya riga ya san da haka, har ma ya fitar da yaron. Yusuf da Maryama sun bar sun koma Masar. Hallelujah. Ce amma bayan mutuwar Hirudus sai ga mala'ikan Ubangiji ya bayyana ga Yusufu a mafarki a Masar, ya ce, "Tashi ka ɗauki ɗan yaron da uwa tasa ka tafi ƙasar Isra'ila, don masu neman ɗan yaron sun mutu." Sai ya tashi ya ɗauki ɗan yaron da uwa tasa ya zo ƙasar Isra'ila. Amma da ya ji Arkilayus ya gaji ubansa Hirudus Yana mulkin ƙasar Yahudiya, sai ya ji tsoron isa can, amma da aka yi masa gargaɗi a mafarki, sai ya ratse zuwa ƙasar Galili, sai ya je ya zauna a wani gari wai shi Nazaret, domin a cika faɗar annabawa cewa za a kira shi Banazare. So now Jesus, Herod have died. His son is the new Herod after him, and the angel of the Lord appeared to Joseph again in the dream to come back, to leave Egypt, to come back to the land of Judea. Egypt is Africa. Mun ga Yesu a Afirka aka zo aka ɓoye shi. Masar ƙasar Afirka ne. Masar ƙasar Afirka ne, nan aka zo aka ɓoye Yesu har sai da lokaci ya yi, Sarki Hirudus ya mutu, ya ce to ya sake ɗaukar jaririn nan da uwa ta ya koma ƙasar da suka fito. Da ya je bai iya tafiya can Baitalami ba ko ya je Urshalima, da ya ji labarin ɗanɗan sarkin Hirudus, ɗanɗan wancan sarki shine ke mulki, sai ya ratse ya koma ƙasar Galili, ya koma wani gari, wani ƙauye da ake kira Nazaret, saboda a cika faɗar annabi cewa za a kira shi Banazare. So Yesu Almasihu ɗan Allah da ya sauko wannan wata na Disamba da muke murna, muke farin ciki, this month of December rejoicing cewa ceto ya sauko. You may be listening to me, you don't have relationship with this man called Jesus. He is full man, he is full God. He is complete man because he came through the womb of a virgin and is the word of God that clothed himself with the body of with human body. The angel that prophets have prophesied before him, angels came and bring message that he will be called the Son of God, the Son of the Most High. Za a kira shi ɗan ɗan maɗaukaki. Mai tsarkin nan da za a haifa za a kira shi ɗan ɗan Allah, za a kira shi ɗan ɗan maɗaukaki. Ina faɗi, ina ƙara faɗi. A yau muna da mutane waɗanda suke tunani, suke zaton cewa Kiristoci ne suka ƙago wa Yesu wannan suna. Suna cewa ai Yesu annabi ne kawai. Ai wannan mu'ujiza, wannan aikin al'ajibi na haihuwar budurwa, wannan mace wadda bata taɓa saduwa da namiji ba ta haihu. Allah ne cikin basirarsa yake so ya nuna wa ɗan adam mu'ujizarsa, ya nuna wa ɗan adam zai iya ma sanya budurwa ma bata san ɗa namiji ba ta haifi ɗa. Haka suke bayani dalilin haihuwar Yesu kenan. Dalilin haihuwar Yesu ya wuce wannan bayanin. Hallelujah. Domin Allah nan da muke bauta, mai rai, mai kowa, mai komai, ba abokin wasanmu ba ne. Ba wasa yake yi ba da 'yan adam. Duk abin da ya yi yana da ma'ana mai zurfi. Zuwan Yesu Almasihu ba kawai ya nuna mu'ujizarsa ba ne, tunda Yesu ma da sai ya diro daga sama, da ba lalle sai ya shiga cikin wata an haifai ba, amma ya bi ka'ida ta shigowa baya ga Adamu wanda aka halitta, wanda Ubangiji ya mulmula yumɓu, ya mulmula siffar mutum, sannan ya hura lumfashin rai. Kuma abinda Ubangiji ya hura cikin hancin Adamu, Adamu ya koma rayayyen taliki. Wannan iska da ya hura ta sha ƙarfin iska kawai ta lumfashi. Domin in iska ce ta lumfashi, in kai da kake saurare na ko ni Hannatu, in mai iyawa ce, in ɗauki balo in hura mashi wuta, ko in mulmula tawa ƙasai in hura lumfashi in ga ko zai rayu. Abinda ma kawai za mu iya hurawa lumfashi mu ga cewa ya hura mashi lumfashi mu ga cewa ya yi sama, shine balo. Wannan lokacin Christmas, lokacin bukukuwa, ana sayan balo a ba yara. Muna yara duk mun yi hura balo, mu sai balo da mai girma da mara girma, da mai da dogo da mai siffar tukunya, mai ta hurawa. You know, there is a difference between that breath that God breathed into Adam. It's not like every other breath. If it is like every other breath, I and you can mold our own clay and blow inside, and let's see whether it will become a living soul. Or let's go and gather balloon from market, buy them, come and start blowing air. Like if there is occasion, people use balloon to decorate places. You blow air and the balloon will blow up big. But does the balloon become a living person? No. It means there's a difference between the air you breathe, you blow in, and the air God Almighty blew into Adam. That air is life-giving air. It made that clay to become a living being. He is God. And Jesus is the only one that will have a record outside God Almighty that he too creates. He is God. Jesus is God. He's not just an ordinary human being. He's not just an ordinary prophet, even though he's a prophet, but he's not just an ordinary, normal other prophet. He's the only one. His birth was special. He accomplished things that no one else accomplished, and he is the only one coming back. Out of all the prophets that have come, even the ones that claim to be prophets after Jesus, none of them is coming back to rule the world except him. Why will he come back to rule the world? Because he is the God of the world. The world belongs to him. He's the creator of all. And he's calling you and I to come and have a relationship with him. Yana kira na, yana kiranka, yana kiranki. Yau idan kana cewa Yesu annabi ne kawai, kaga ka koma ɗan tawaye da sama. Kana wa Allah maɗaukakinka, kana wa mahalicinka tawaye. Eh, ina cewa kullum ina cewa muna da alloli daban-daban. So akwai allolin da ba su da ɗa. Akwai allolin da ba su da ɗa. Shaiɗan karan kansa ma shi shi kaɗai ne. Bai haifa ba, ba a haife shi ba. So idan muna magana Allah, ya ma danganta da wani Allah ake magana. Amma idan muna maganar Allah wanda Hausawa suka fi sani, domin ita kalmar Allah ma ba Hausa ba ce. A ƙarshe ma mun ga cewa ma kalmar Allah nan ma ba ma Larabci ba ce. Su ma karan kansu Larabawa har yanzu suna da ciwon kan fahimtar ma'anar wannan kalma. Wasu sun fahimta, wasu ba su fahimta ba. Domin ba Hausa ba ce. So idan ka ce wa Bahaushe waye Allah, zai gaya maka yadda ya ji kowa na faɗi, ya ce wanda ya halicci Allah shi ya halicci sama da ƙasa, ya halicci mutane. Amma idan meye ma'anar wannan kalmar Allah, bai sani ba. Amma in ka ce wa Bahaushe mai samaniya, zai fahimta. Ka ce mashi sarkin sarakuna, zai fahimta. Ka ce mashi mai iko duka, zai fahimta. Ka ce mashi mai duka, zai fahimta. Ka ce mashi buwaye gagara misali, zai fahimta. Ka ce mashi mamallaki, zai fahimta. Hallelujah. Shi muke magana. Idan dai shi muke magana, mai kowa mai komai, wanda ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicce ki, to shi kam yana da ɗa tun da shi ya faɗa. Kuma tun da shi ya faɗa, ya aiko annabawa su faɗa, ya aiko mala'iku su faɗa, mala'ika Jibrilu ya zo ya faɗa. To mu muna biyayya ne kawai da abin da sama ta faɗa. Kai kuma idan baka biyayya, duk lokacin da zaka ce Yesu ba ɗan Allah bane, kana wa sama tawaye, kana wa Ubangiji kansa tawaye, kana wa mamallaki tawaye, kana wa mai duka tawaye, kana wa mai samaniya tawaye, kana wa mai mahalicinka tawaye. Kuma ba yadda za a yi mutum ya wa mahalicin shi tawaye sannan ya ƙare lafiya. Shi yasa muke magana wannan ƙauna da ya kawo mana. Ka shigo cikin ƙaunar Almasihu, ka shigo cikin ni'ima Almasihu. Shi ne sarkin salama. Duk inda ba Almasihu ba salama. Ka duba duk inda ake yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace da kashe-kashe yau, duk wa'annan abubuwan saboda ba Almasihu ne a ciki, ba sarkin salama. Da zaran aka ba sarkin salama dama, ka ba sarkin salama dama, zai cika ka kai karan kanka da salama. Zai cire wannan ƙiyayyar da take sa kana ƙin mutane, kana neman ka ga bayan mutane, zai rabu da kai. So I want us to pray this afternoon. You are here, you are listening to me. Make up your mind to follow this Jesus. He's the only way to heaven. He's the only way to God. There's no any other way.
That is what he have chosen, and we cannot question the decision of God. He said, unless you pass through Jesus, you cannot make it to heaven. That is his word, and nobody can change it. No amount of prophet can come and bring up their own special book and say it has changed. You cannot change the word of God. So accept him, be humble in your heart and accept his salvation. Ka yi tawali'u, ka ƙasƙantar da kanka, ka cire girman kai na cewa ai ga abin da ka sani, ga abin da ka taso da shi, ka karɓi ceton Almasihu yau, a rubuta sunanka cikin littafin rai. Shine zancen. Hallelujah. So za mu fara addu'a game da wa'anda ke da buƙatu. You may have your plan and program for the year 2024. When you are planning for the year 2024, plan big. Plan to achieve something that is beyond your strength, beyond your power, beyond your wisdom, beyond your ability. Something that you know that when God have done it, you know that indeed and in truth, you will give him glory because it's not by your doing, it's not by human ability. So if you have that written, we are going to pray concerning. We are going to pray. God Almighty have not changed. He is the same yesterday, today, and forever. The Holy Spirit came down upon Mary, and the power of God enveloped her and empowered her to give birth as a virgin. As I pray, this same Holy Spirit, his power will come down and touch those programs you have, and the power of God will envelop those programs, and he will empower you as we enter 2024. You will, by his grace, unless if it's among you, you have something written which is not according to his program concerning your life. But all the ones that you have written that is according to his program concerning your life, the power of God will empower you to accomplish them. You will accomplish them. Is it going to school? Is it building a house? Is it having a project of building a house? Or you want to build a cathedral for God? You want to build a mission station somewhere to reach out. You want to build a mission school. You want to carry out one major program or the other in the kingdom. God will empower you. I don't know, I may mention them, I may not mention, you know what you are desiring God to help you to accomplish in this coming year. You want open door opportunity to travel even outside this country. With God, all things are possible. It can happen. Hallelujah. So after we finish praying that, I will pray for the needs of people. You are listening to me here right now. Probably you have been maybe sick in your body, no matter the nature of the sickness, no matter what the doctors call it, the power of God will come upon you and heal you. Every form of depression and anxiety and stress that is not allowing you to rest, to have to enjoy your peace in Christ, it will give way for the peace of God. And then we pray for those that are making decision for Jesus this afternoon. Hallelujah. Father, we lift up before you all these needs, all these plans, goals for the year 2024. Your people have written. Lord, I ask, I join my faith with their faith, that let your power come down upon these goals, these visions, these dreams, these goals, all that they want to achieve according to your perfect will. Let your power come upon this thing, this project, and let them be achieved in the name of Jesus. So that by December 2024, we will have every cause to give glory to you in the name of my Lord Jesus Christ. I ask this because I know, Father, you always hear and answer my prayer, and you even do it in the lives of my brethren in the name of Jesus. In Jesus' precious name, I have prayed. Now I'll be praying for whatever. If you are listening to me, is you are having the whole of your body is maybe is fever or whatever, put your hand on your head. If there is any a particular place that is paining you, put your hands there as I pray. The power of God will reach you. I don't know where you are, but God knows you. He knows where you are, and He is the one really doing the healing, not me.
He's the one doing the miracle, not me. You are depressed in your emotion. You need His peace. I don't know how you feel, but He knows. The Lord will bring healing to you now in the name of Jesus. Ubangiji zai kawo sauki, Ubangiji zai kawo salama. Duk inda rashin kwanciyar rai, rashin kwanciyar hankali yake, Ubangiji zai sauko da salamarsa cikin zukatanku a cikin sunan Yesu. Uba, ina miƙa maka duka wa'anda ke saurare na a wannan lokaci suna cikin zafin ciwo ko zazzaɓi ko ciwon kai ko ciwon ciki ko ma wani irin ciwo ko ma irin wanda ma likitoci ma ke cewa ba maganin shi, sai dai a yi ta shan magani kullum har sai an ƙare zaman duniya, ko diabetes ne ko ciwon suga ne ko ma wani ko hawan jini ne, bari jinin ya koma normal a cikin sunan Yesu. Bari diabetes, shuga ya koma normal a jikinsu a cikin sunan Yesu. Ubangiji, duk wani aikin al'ajibi da suke bukata su samu warkewa, su samu kubutarwa daga rashin lafiya da cuta, bari ya sako yadda ka sako da Ruhunka Mai Tsarki bisa Maryamu ka ikonta ta ta haihu. Bari ikonka na Ruhu Mai Tsarki wanda bai canza ba jiya da yau har abada, bari ya sauko ya warkar da kowane ciwo, kowane cuta. Yanzu ina tsautawa kowane irin cuta a cikin sunan Yesu, a cikin sunan Yesu, a cikin sunan Yesu. Na sako da warkewa cikin kowane jiki. Karɓi warkewa a cikin sunan Yesu. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your deliverance in the name of Jesus. Receive the power of God to make you every which whole. Receive the peace of God. I speak to every troubled mind and heart. Be peace in the name of Jesus. Peace be still in the name of Jesus. Peace be still in the name of Jesus. Duk wani damuwa, duk wani rashin kwanciyar hankali, na ce hankali kwanta a cikin sunan Yesu. Salama Ubangiji ta sauko a cikin sunan Yesu. In Jesus' precious name I have prayed. Hallelujah. You are here listening to me. You do not have relationship with Christ. Baka san shi ba. You have been calling him prophet. You don't even believe God have a son. This is your time to make up your mind to follow Jesus. He's the only way. Kana nan kana saurare na, kana so ka ce, "Ubangiji, ka shigo cikin zuciyata, ina so ni ma in samu ceton nan, ina so in samu salaman nan da ake samu, salaman nan da ake cewa idan aka samu ceto salama na zuwa, ina so in karɓi salaman nan." Idan kana nan ko kina nan, kina cikin wa'anda suke cewa salaman nan da ake magana, ni ma ina so in samu salaman nan, Yesun nan da ake zancen shi, da dai ina tunanin annabi ne kawai, Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, amma yanzu na ba da gaskiya Allah nan wanda Hausa ke kira Ubangijin Ubanni, Sarkin Salama, Mamallaki, Mai Samaniya, Mai Duka, Buwayi Gagara Misali, yana da ɗa kuma ya ce Yesu ɗansa ne. Kuma ba wata hanya ta zuwa ta komawa bayan mun bar wannan duniya, ba wata hanya ta komawa ga Mahalicinka sai Yesu Almasihu kawai. Idan kana shirye ka karɓe shi, zan bi da kai addu'a. Abinda na faɗa sai ka maimaita, bayan mun gama kuma zan maka addu'a. Hallelujah. Ya Ubangiji mai kowa mai komai, mamallaki, mahalicci na, na ba da gaskiya kai ne ka aiko Yesu haihuwar budurwa, ya girma, ya zo ya ba da ransa domina, ya mutu kuma ya tashi, kuma Yesu yana da rai har abada abadin. Na roƙe ka ka yafe mani dukan laifuffuka na, kai mana aikin gafara. Ya Yesu, na roƙe ka, na gayyace ka, ka shigo cikin zuciyata, ka zama Ubangijina da mai cetona. Daga yau ni naka ne har abada a cikin sunan Yesu. Ka rubuta sunana cikin littafin ka na rai. Na gode ka ji ka ansa mani. A cikin sunan Yesu na yi addu'a. Now, if you have prayed this prayer, I will pray with you. The Lord will establish you in His love. Hallelujah. Ubangiji Yesu zai gina ka cikin ƙaunarsa. Za ka fara samun salama, Ubangiji za ta shigo. Idan ba ka da ikkilisiya, ba ka da church inda kake zuwa sujada, za ka samu ikkilisiya kusa da kai mai kyau. Ubangiji zai bishe ka, ka shiga a ikkilisiya inda za a koyar da kai magana Allah, yadda za ka girma cikin sanin Ubangiji. Father, in the name of Jesus, I lift up before you everyone that have confessed Christ.
I ask, Father, that you write their names in the book of life. I ask, Father, that you fill them with your Holy Spirit. Empower them to live for you. Lead them to a good church that where they will be nourished, where they will be taught the word of God, where they will grow in you. And at the end of this life, Father, make it possible that all of us will be with you in heaven and will remain with you forever in the name of Jesus. Thank you for hearing me. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' precious name we have prayed. Hallelujah. Hallelujah. I'm so happy for you. Heaven is glad. Heaven is happy. Heaven is glad. Hallelujah. Heaven is happy for this wonderful, wonderful miracle. The miracle of salvation, there is nothing like it. There is nothing like it. Hallelujah. So we are going to sing one or two hymns, and then we'll round up our carol today, and then we'll see ourselves tomorrow. So we'll sing hymn number 77. And if you are having your hymn book there, you have your hymn book in Hausa, in the Brightest and Best, hymn 77 in Hausa hymn, maybe you have it in your handset or what, you can open, we can sing together. And the tune is saying la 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 la. Yara mu tashi da murna mai yawa, zo za mu gaida mai cetonmu yau. Gashi a kwance jariri kankane tare da shanu a Baitalami can. Taron mala'iku ga su a sama, waƙa mai daɗi kwa suke ta yi. Yabo ga Allah a duniya salama, zance mai faranta zuciya ne. Hasken tauraron nan ne suka gani, shehunan gabas sun tashi sun zo. Kayan zinariya ne suka kawo, duk suka zuba gabansa kyauta. Yesu mai samo mu ‘ya'yanka kuma ga mu mun taro da gaisuwarmu. Loban ko muru ba su ne muka kawo ba, kayan zinariya ba mu da su. Mu dai ga kayan da mu za mu kawo, ƙarfinmu ƙaunarmu zuciya da rai. Don muke baka jariri mai ceto, kai ne masoyinmu har abada. So we'll be singing number 80 again. Da mala'iku ke shaida, Angels from the Realms, Angels from the Realms. La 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 la. Da mala'iku ke shaida haihuwar Yesu mai ceto, ji labarin farin ciki wanda shi ke domin ku. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Makiyaya suna tsaron garkensu da daren nan.
Haske ne ya kewaye su, aka shaida masu ma. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Masu hikima na duniya, ba zurfin tunaninku. Nemi ceto wurin Yesu, kuna jin labarinsa. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Sarakuna, talakawa, malamai, almajirai, mazaje da mata duka, tsofaffi da jarirai, zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Hallelujah. You are all welcome. We have come to the end of this live streaming, live broadcast today. Please help some people. I see that people follow the videos much later. Share it so that it can reach as many people as possible, so that people can partake of this blessing of this month as we trust God to continue tomorrow. For He is our ability, He is our strength. Without Him, we can do nothing. As we pray along for this program, pray that the Lord will help us, keep us as He started with us until we finish to the end of this month in the name of Jesus. As you prepare for Christmas, please remember people in your heart. Think of who to reach out to. Think of something special to do for God this season. Reach out to people, reach out to less privileged people that may not have. Think about, pray, ask God to show you what to do this season to reach out with the love of Christ towards other human beings. Idan Ubangiji ya hore maka, yi tunani wa zan yi ma alheri wannan Christmas. Wannan Christmas, maimakon tunanin sanya kaya, sanya sabbin kaya, wanda ba laifi ba ne, amma mai tunanin waye za mu taimaka, su waye ke cikin tsanani, su waye ke buƙatar taimako na. Mu tuna da mutane, mu yi wa mutane alheri, muna nuna musu ƙaunar Almasihu cikin wannan wata mai ɗimbin albarka, musamman wa'anda ba su bin Almasihu da kuma masu bin Almasihu wa'anda ba su da hali kamar yadda Allah ya hore mana, su ma suna addu'a Allah ya hore masu. Mu yi tunani a kansu. The Lord will bless us as we think about people, as we help people. This Hannatu's Corner, this is the little we are doing to reach out to people. Hallelujah. You follow me through YouTube, Facebook, Telegram, whatever means. Follow this month as we share the love of Christ in our little way this month of December. Hallelujah. So as we share the grace and fellowship, we share the grace and fellowship, the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit shall continue to abide with us now and forevermore. Amen. Bari alherin Ubangijinmu Yesu Almasihu da ƙaunar Allah Uba da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su ci gaba da tare da mu daga yanzu har abada a cikin sunan Yesu. Mu huta lafiya. Welcome once again. Till we see again tomorrow. Hallelujah.